Gaya mana cikakken sunanki mana.
Sunana Nana Firdaus Yahaya.
Mutuniyar ina ce ke?
'Yar Sokoto ce ni.
Amma ba ma jin kina magana da Sokotanci sai da Kananci. Me ya faru?
Yanayin na saba da zamanin ne shi yasa, amma yanzu haka in naje Sokoto ko waya ma nake da 'ya'yan gidanmu mantawa nake sai in yi Sokotanci. Amma in ina magana da ɗan nan kuma sai in dinga yi.
Yanzu kya iya ki gaya mana ko ke misali yadda kuke magana a waya, fatan kuna lafiya, kaza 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 kaza. To muna jin ki.
Hello, maman Nana, ina wunin ku? Ya gida, kuna lahiya? Kowa da kowa yana nan lahiya ku? To ina gaida kowa da kowa.
Kika ce lahiya, me yasa baki ce lafiya ba?
Eh, saboda ai maganar can na yi ta Sokotanci. In nan kuma ne zan ce lafiya ƙalau, ya kuke?
Akwai lokacin da muka ganki gashi a fuska da misali ba ki da alamun faɗa ko rigima ko wani abu, amma da aka zo wannan action ɗin kike cewa da ta zama kishiyarki gara ta bar musuluncin ta koma addininta. Za ki iya maimaita mana yadda kika yi?
Eh, zan iya maimaitawa.
To muna jin ki.
Wallahi da ka auri wannan yarinya. Okay, sorry na.
Da action ɗinki da kuma yadda kika yi a can.
To bara in tuna. Na manta.
To faɗi yadda kike ganin za ki iya.
Jamilu, wallahi da ka auri wannan kafirar, wallahi da ta zama kishiyata na fi son ta koma kafircinta da take yi na da.
Ya yi kyau. To yanzu bari mu koma maganar dai acting yadda ya kamata. A cikin jarumai mata, wacce kika fi so a haɗa ku ku yi acting tare?
A mata? To a mata gaskiya duk wacce aka haɗa ni ina jin daɗin aiki da ita.
A maza fa?
A maza ma, a maza gaskiya ina jin daɗin aiki da Sadiq Sani Sadiq da Yakubu Muhammad. Saboda Sadiq in muna aiki da shi zaka ga kusan zan iya cewa ma Sadiq shi ya koya min acting. Saboda farkon fim ɗina ma Labari Na kaga da shi ne, kuma an zo an haɗa mu aiki da dama. To in muna aiki da shi zaka ga zai ce min lokacin da ban iya ba, zaka ga zai ce min ki yi kaza, ki kaza, ki ƙoƙari. Irin dai zai koya min in abu bai yi ba ma yana kallon fuskata zai ce bai yi ba, ki sake. To Sadiq ma shi ya koya min acting gaskiya. Shi kuma Yakubu Muhammad shi ma ina jin daɗin aiki da shi sosai.
Me yasa?
Shi ma saboda in muna location dai zaka ga dota me kike so, in ya ga irin ka gaji zai ce dota kin gaji menene. To shi ma yana da kyaran in ana aiki gaskiya, ina jin daɗin aiki da shi.
Lokacin da kika fara acting na farko, sanda aka sa miki kamara aka ce action, ma'ana ki fara, ya kika ji?
Gaskiya lokacin na tsorata kuma gabana ya dinga faɗuwa, saboda duk abin da na yi sai in ga daidai na yi ko ba daidai na yi ba. To sai aka ce a'a, duk abin da na yi kawai in sa a raina na yi daidai. To kuma dai da ikon Allah na zo na yi.
Wani abu da muke so mu tambaye ki shine ga ki kin taho tun daga Sokoto zuwa Kano. An fara zancen cewa akwai Kanawa da wani bakanan da yake so yi da ke. Gaske ne ko kuwa?
Yake so ya yi da ni aure ne?
Eh.
To gaskiya ba zan ce babu ba, ba zan ce akwai ba. Akwai gaskiya, suna zuwa ba ma mutum ɗaya ba. To auren ne dai lokaci bai yi ba, amma in lokaci ya nima ina so in yi wallahi.
Yaushe ne lokacin?
To Allah ya kawo lokacin, ni ba ban san lokacin ba, amma dai ina fatan ya zo da wuri ba wai da nisa sosai ba.
Lokacin da 'yan mata suke ɗaukaka suna tsayawa su yi ta ruwan ido wajen auren. Ko haka ke ma kika samu kanki?
A'a, gaskiya ni bana ruwan ido. Bana ruwan ido, kawai dai na san lokaci ne bai yi ba, amma kuma ni ina son aure gaskiya. Ina so in yi aure. Dan in dai na samu wanda hankalina ya kwanta da shi, ina son sa yana so na, zan yi aure.
Wane irin zaɓi kike so, ko soyayya kawai zalla, ko kina da wani test?
Zaɓin da nake so, zaɓin Allah nake so.
Ba a rasa ai kowane ɗan adam yana da abin da yake ɗan buƙata, misali wani mai addini, wani mai abubuwa dai haka. Ke wanne ne naki?
To ni dai gaskiya ina son mai addini, wanda ya san addini zai riƙe ni, za mu yi zaman lafiya, so na fi son irin shi.
To bari mu koma location. Kuna tafiya location maza da mata. Ku je ku yi kwana da kwanaki. Waɗansu suna zargin ku akan abubuwa da yawa. Me gaskiyar magana?
Gaskiyar magana zargin mutane ne kawai. Saboda tabbas muna zuwa location mu yi kwana da kwanaki maza da mata.
Amma kuma ba shi yake nufin wai in aka je wai ana aikata wani barna ba. Abin da ya kai mu shi muke aiki ya kai mu. Zaka ga in muka je, maza ɗakin su daban, namiji ma shi za a bashi ɗaki ne shi kaɗai. Mata da yake yanayin aiki, yanayin kashin kuɗi, saboda mutane su samu sauƙi, producers haka, zaka ga mace da mace za a haɗe su ɗaki ɗaya saboda a samu sauƙi, shi kuma namiji ɗakinsa ɗaya. To gaskiya zargin mutane ne kawai, amma ba wani abu.
Ɗaukaka ta Allah ce, dole wata ran zai zama ba ke da wannan ɗaukaka. Me kika tanadar wa wancan lokacin?
Gaskiya ba na fatan wancan lokacin ya zo, ba ɗaukaka kuma ba aure. Na fi son dai kafin ɗaukakar ta tafi ina gidana. Na fi son ma ina cikin ɗaukakar in tafi.
Da za a baki zaɓin ɗayan guda uku, wanne za ki ɗauka tsakanin ɗaukaka da aure da kuma a ce ki yi kuɗi?
Aure.
Me yasa?
Saboda shi ne na san zan yi zama na har abada kuma zan samu lada, saboda in ɗaukakan ta tsaya baka san ya za ka zama gaba ba, za ka iya zuwa ka ma mutu ka zo ka haɗu da ubangijin ka ba kyau. Kuɗin ma za su iya sa ka ka ruɗe ka shiga wata hanya ta daban. Amma kuma in ka yi aure ka zo kana biyayya wa mijinka, ka san dai insha Allah ƙarshen ka dai zai yi kyau in dai ka yi biyayya.
Wasu sun ce ai kina da aure da har da 'ya. Menene gaskiyar magana?
Ban da aure, amma dai na taɓa aure kuma ina da yaro guda ɗaya.
Yanzu ya kike samun rayuwarki a cikin gari? Da kina fita sanda ranki yake so ki je ki dawo ba wanda ya damu da ke. Yanzu kuma kina iya yawo a cikin garin Kano yadda kike so?
Gaskiya bana iya yawo yadda nake so, da yake Kano ni ban da family Kano. So bana zuwa irin in ce bari in je gurin family na in je ziyara. Duk inda zan je irin sai dai haka ka je supermarket ka yi sayayya ko wani abu, shi wannan duk zaka iya zuwa normal, dama duk waɗanda suke zuwa irin ka ne. Amma kaga kamar yanzu gida in na je Sokoto, so shi wannan kaga dole ina da family zan je in yi ziyara, wasu ma irin ghetto area. To in ka je irin can dai gaskiya zaka ga mutane masoya sosai.
Ba ka iya sakewa.
Ba ka iya sakewa kamar da. Da zaka je wa ya san ka, yanzu kuma in ka je za a dinga wance wance.
In kin je shopping a Kano ko kasuwa, ya kike yi da mutane?
Eh, shi ma za ka ga mutane, mu yi hoto, mu yi mai to kawai wannan tun da dai ka san dama ka san in ka shigo fim dole za ka haɗu da wannan in dai Allah ya ɗaukaka ka. To in ka je za ka haɗu da mutane masoya, mu yi hoto, ku yi hoto, ka yi abin da za ka yi ka tafi.
Me ya taɓa ɓata miki rai a cikin sana'ar fim wanda ba za ki manta da shi ba?
Gaskiya yanzu dai babu. Ban sani ba zuwa gaba, amma dai bana fata.
Wani me ya taɓa faranta miki rai to?
Abin da ya faranta min rai gaskiya, lokacin da na shigo harkar fim, lokacin da na shigo kawai ni dai na san ina so in yi fim, kuma da na shigo irin ban zata ɗaukaka za ta zo lokaci ɗaya. Na zata kawai zan yi fim, zan yi fim dai zuwa gaba gaba in Allah ya ɗaukaka ni. To abin da na ji daɗi lokacin da na shigo fim ɗina na farko, zaka ga ba kowa ya samu, wasu za su zo su wahala su yi fina-finai da dama, wasu ma ba ɗaukaka. To kai Allah ya ware ka ya ɗaukaka ka lokaci ɗaya, saboda a labari na sinasinan da na yi duk bai fi sun 10 ba, amma ka ga lokaci ɗaya Allah ya ɗaukaka ni, mutane suka so ni. To wannan abin ina jin daɗin sa sosai gaske.
A yanzu kin yi fina-finai ko kina yi irin su Jamilun Jiddan, irin su Gidan Sarauta, irin su shi Labarina da sauransu.
Da sauransu.
Wanne masu kallo suka fi marari in kun haɗu?
Gaskiya wanda suka fi marari, kaga yanzu mafi yawa series ɗin yanzu ba kamar feature film na da. Da film ɗaya in kai feature film zaka ga da shi aka san ka. Zaka ga ko kayi wasu wanda ka fara yi ka fi ɗaukaka da shi aka san ka. To yanzu mu kuma series zaka yi ana daina yin sa an manta da kai. Kaga da na yi Labari Na gaskiya an fi sanna da Zainab Labari Na, zaka ga duk inda na je Zainab Labari. Sai kuma na zo na yi Garwashi. To yanzu zaka ga duk inda na shiga Ma'u, Ma'u, Ma'u. So na zo na yi Jamilun Jiddan. To zaka ga wasu in suka gani Ma'u, wasu in suka gani a Jidda.
Haka. Akwai ra'ayoyi guda uku. Waɗansu sun ce ana yawan sa ki a fim saboda kina da discipline, wato tarbiyya. Wasu sun ce saboda kyau, wasu kuma sun ce saboda yayi ne kawai na zamani. A fahimtar ki me yasa ake sa ki?
A fahimta ta to, ni dai a fahimta ta gaskiya. Me zan ce?
Shi kenan a barta a nan. Yanzu bari mu koma kan maganar fina-finan dai. A cikin fina-finanki da kika yi, ke a karan kanki kamar 'ya'ya ne da kika haifa, wanne kika fi so?
A fina-finan da na yi wanda na fi so, gaskiya wanda na fi so ba zai fi fim ɗin da na fara yi ba, Labari Na.
Na fi son Labari Na, amma kuma duk fim ɗin da na yi ina so. Ina son Garwashi, ina son Jamilun Jiddan, su ma sun bani gudunmuwa sosai a rayuwata.
To a Malama Maryam, ko in ce Firdausi Yahaya, Zainab Labari Na ko da Ma'u kuma a cikin fim ɗin Garwashi.
Garwashi.
Duka muna godiya ƙwarai da kawo ziyara filin mu shaƙata, mun gode.
Ta ni ma ina godiya sosai.